Le Conseil constitutionnel.
Wannan kotun tsarin mulki ƙarƙashin jagoranci na na muku maraba da zuwa cikin wannan zaure da muke zama kamar yadda sashi na 43 na dokokin zaɓe ya tanada. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a duk faɗin ƙasar Kamaru da wasu ƙasashe aminanmu, ɗan takara Biya Paul ya samu kuri'u 2,474,179, wato kashi 53.66 na kuri'u da aka kaɗa. Da haka nake ayyana Biya Paul a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, la'akari da mafi rinjayen kuri'u da ya samu.
Le candidat Biya Paul.